An wayi gari yau safiyar Juma'a da ke zama 14 ga watan Oktoba na shekara ta 2022. Jam'iyyar APC a jihar Adamawa ta tsinci kanta a cikin wani yanayi tare da shiga tagumi tun baya ga zaɓen fidda gwani da aka gabatar da jam'iyyar APC ta yi. Lamarin da dai ya sa zaɓen ya bar baya da ƙura. Hakan kuwa ya sa wasu daga cikin 'yan takarkarun suka garzaya zuwa kotu domin ƙalubalantar zaɓen. Malam Nuhu Ribadu da ke zama na biyu a zaɓen fidda gwanin ya garzaya kotu tare da nuna rashin amincewarsa dangane da wannan zaɓe da aka yi. To sai dai za a iya cewa cikin ikon Allah, yau dai mai shari'a ya yi wa tufkar hanci, wato mai shari'a Abdulaziz Anka, ya ko bayyana dukkaninsu babu ɗan takara a cikinsu, kuma babu sake zaɓen fidda gwani. Sai dai kuwa an sake ba da dama ga dukkanin wanda bai yarda da wannan shari'a ba, zai iya garzayawa zuwa kotun gaba domin ƙalubalantar abin da aka yi a wannan shari'a. To fa baya ga fita kotu ne magoya bayan ɗaya ɓarin, wato Malam Nuhu Ribadu, suka yi ta nuna wa Allah godiya tare da nuna farin ciki dangane da wannan abin da ya faru.
Saboda haka ina tabbatar wa mutanen Adamawa, insha Allah in aka sake zaɓen nan, in Allah ya yarda, wanda ba za a kawo wata tsaiko ba, malam zai karɓi tiket kuma insha Allah zai zama gwamnan Adamawa. Dama wancan ba a yi zaɓe ba, kuma Allah da za a rusa ta insha Allah. Saboda haka APC. Kuma na godewa Shehu Umar Baba Jakob da ƙoƙari da ya yi, da Aminu Baballo, da Mai da sa da Nuhu Baba Sidi, da Kawu Sale Minista, da zama da aka yi gaba ɗaya da Baban Gida Talese. Na manta shi akwai Hussaini Masta Yana, chairman na Girei Local Government. Wallahi gashi na gashi a bayana. Saboda haka nan mu muka haɗa muka ga cewa ya dace idan kotu ta yanke hukunci mu nuna godiyanmu ga Allah, mu nuna APC ba za ta je kotu da wani ɗan takara ba. Idan aka je kotu kaci kaci shikenan. Kuma mun yadda aka sake firamare, duk wanda Allah ya bawa muna tare da shi. Jami'a muke so mu yi aiki. Mun tabbatar da kuma Allah yadda malam zai zama jagaban Adamawa insha Allah. APC jagaban Najeriya, jagaban Najeriya, jagaban Adamawa, jagaban Adamawa, jagaban Adamawa. Allah ya ba mu sa'a. Ko da yake ban kira maganan Yola North, Yola South da Girei ba, kuma ban kira memba ba, saboda haka ban kira senator ba. Senator Central, Senator Central, Senator Central, Yola North, Yola South da Girei, Yola North, Yola South da Girei, Yola North, Yola North. Allah ya ba mu sa'a. Amma kuma wanda ban kira Girei ba, Girei ci kuɗi na.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A koyaushe na sha faɗa na ce yawan surutu ba shi da amfani. Duk mai hankali, duk wanda yake jiyan Adamawa ko kuma duk wani ɗan jam'iyya ya san ka'ida na overvoting. Ko mutum bai yi karatu ba ko ya yi karatu. A lokacin da aka samu wannan abun, akwai cece kuce da ake so a yi, muka ga ba amfanin magana. Akwai lokacin da in Allah ya kaddara gaskiya za ta yi halinta. To alhamdulillahi yau. Adamawa, Adamawa, Najeriya sai jagaba. Don haka mu haɗa kai, ba wanda ya faɗi, ba wanda ya yi nasara. Tunda insha Allah za a sake zaɓe, to in an sake zaɓe duk abin da ya faru mun kaddara, za mu haɗu mu ɗauki kaddara mu yi abu ɗaya. In akwai kuskure, abun da ya sa aka je kotu nan, domin in ba a je kotu yanzu ba, ko da an gama zaɓe, ita hajiya ta ci zaɓe, to wallahi PDP za su karɓi wannan gwamna. Don da sun je kotu pre-election matter ne, za su ce ga abun da ya faru kuma ga sharaɗin overvoting.
Idan an rusa mun rasa gabaki ɗaya, ina muka shiga? To don haka yin haka mu bi hanya na tsari, hanya na gaskiya. Duk wanda ya yi emerging next election ko primary, sai mu yarda da shi, mu ɗauki kaddara mu bi shi. Duka 'ya'yanmu ne, duka kuma 'yan uwanmu ne, duka iyayenmu ne, da yayanmu da addanmu, kowa dukkansu akwai su. Don haka mu haɗa kai mu yi abu clean, a kasance babu laifin da za a kama jam'iyyar APC da ita ko an je kotu gaba. Don PDP kam, Allah na tuba kafe ne a jihar Adamawa kam, wanda yake kan kujeran ya san yana irga lokaci ne, jakansa a shirye. Don da ikon Allah za mu karɓi wannan ragaman mulkin jihar Adamawa by 2023. Duk wanda ya zama ɗan takara za mu ci zaɓe da ikon Allah. Government House zai zama na APC, buƙatar mu ya zama na APC. Kuma da ikon Allah muna hanga harsashen da muke yi, hanyar din is clear, direct 2023 to Government House insha Allah. Haka kuma presidency. Mun gode, Allah ya saka muku da alheri.
Sai dai za a iya cewa yanzu dai faɗan aka soma, ba a san dai maci tuwo ba sai miya ya ƙare. Tunda dai har zuwa yanzu haka akwai batun zuwa kotu nan gaba, fata dai sai mu ce Allah ya sa wannan al'amari zai haifar da ɗa mai ido a jihar Adamawa.